Okay.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana biyu da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne. Kuma duk wanda ya san ni yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba, ba kuma da niyyan, ban kuma saka wannan hoto da niyyan abin da ya faru ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furicin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yaƙar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci. Sai kuma ƙaddara ta faɗa a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yaƙan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai ƙaddara ya riga riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ya faru ne a dalilina. Ina mai ba wa ɗaukacin al'umma haƙuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. Don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare. Mu yi haƙuri. Mu dinga yi wa juna adalci. Don Allah, na gode. Wannan abu ya fi min ciwo fiye da komai a duniya. Ina ba wa ɗaukacin Hausawa, abokan aikina da musulmai gaba ɗaya na duniya haƙuri akan abin da ya faru. Kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda. Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ƙara kare mu daga masifin nan da ke faruwa. Daga wannan musifa sai mu shiga wannan musifa. Allah kare mu, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Gaskiya wannan abubuwan da ke faruwa ba ƙaramin masifa ba ce, saboda wani masifa da ta fara faruwa jiya, so abin kamar wasa yanzu yana ta ƙamari. Hotunan nan da Rahama Sadau ta saki a shafinta na Twitter da Instagram, gaskiya abin da bai yi kyau ba wallahi. Irin abubuwan da ke faruwa, mutane sai suke ta ganin cewa suke ta zagi, wasu na la'anta, wasu na me. So sai laifin wani yana so ya shafi wani. So bai kamata a ce laifin wani ya shafi wani ba. Ya kamata a ce mutane su dinga yi ma mutane kyakkyawan zato. Ita da ta laifi ita ya kamata a zaga, ba wai a tare a dinga zagin 'yan fim 'yan iska ne, dama 'yan iska ne, 'yan comedy dama su 'yan iska ne, dama ɓata tarbiyyar mutane suke yi, dama can karuwai ne, dama can watsatsu ne. Gaskiya abin ya taɓa min zuciya sosai. Sai kuma wani abu kuma ya zo ya ɓullo sanadiyyar wannan abun, wani kuma ya zo ya comment ɓatanci da kai ba zan ma iya faɗa ba. So kenan da ba ta yi sa hoton ba da haka ba za ta faru ba. Jikina ya sanyi sosai gaskiya. Na ji ba daɗi sosai da na ga abin, gaskiya bai kamata ba. Ya kamata a ce mutane su dinga yin uzuri.
So dan mutum yana fitowa a bidiyo yana yin wani abu wanda bai kamata ba, yana iskanci a bidiyo, ba shi yake nuna cewa a rayuwar shi ta gaske haka yake ba. Ba shi yake nuna cewa a gaske shi ɗin haka yake ba. A'a, bidiyo daban, rayuwar mutum daban. Su wanda suka yi mu'amala da mu a gaske sun san yadda muke, sun san ya muke mu'amalar da rayuwar mu ta gaske. Dan Allah dan Annabi, laifin wani dan shafin wani. Dan wallahi daga jiya zuwa yau na fuskanci ƙalubale sosai wajen mutane. So banda kira a waya, wasu suna tara suna ce min ka gani kaza kaza, wannan abin da ta yi ka su yanda ka san ni ne abu. So na san duka yan uwana yan fim ko yan comedy ko su ma haka suke fuskantar wani ƙalubalen. Zan yi amfani da wannan daman dan girman Allah a dinga yin addu'a. In an ga abin da mutum ya yi ba mai kyau ba ne, a dinga mai addu'an Allah ya shirya shi, saboda ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya shirya ba. Dukanmu nan wallahi tallahi musulmai ne mu, muna kare haƙƙoƙin musulunci. Burinmu musulunci ya ci gaba a duniya. Burinmu mai kyakkyawan.